أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، Jama'a mutanen Nijar, muna muku gaisuwa ta alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zama lafiya da kuma kwanciyar hankali a ƙasarmu. Kuma mutanen Nijar, wannan gwamnati da Allah ya ba mai albarka, musamman malamai nake ce a kama mata. A kama mata don ta tabbatar da adalci a cikin ƙasa, saboda ga alama mutane ne masu son gaskiya. To shi ku mutum mai son gaskiya an gane shi kama mai akai ya kafa wannan gaskiyar. To wannan gwamnati tamu mai albarka, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kama musu masu son gaskiya ne. Ba irin waccan gwamnati ba ce, irin gwamnatocin da na kama karya. A'a, gwamnati ce mai son tabbatar da adalci a bayan ƙasa, a cikin ƙasa. To don haka malamai, musamman malamai sunna, wannan nasiha na washe ta zuwa gare ku da ku kama mu wannan gwamnati, tun da dama an san ku, ku malamin sunna mutane masu son tabbatar da gaskiya. To wannan gwamnati ta ba ku hannu don ku tabbatar da gaskiya da adalci. Abin da nake so in ce a haka, ku kama mata, saboda akwai wasu tasarrufat da muke yi wanda ba su da alaƙa da addini, to mu daina yin su. Mu riƙa yin ƙoƙari kullum mu tabbatar da cewa abin da muke gani ya daidai da addini, domin shi addini bai saka da abin da yake cuta ba ne. Babu abin da yake cuta a cikin addini. In dai kuka ji malami ana kuka da shi, ana ce na cuta mutane, to wannan malamin na a bincike aikin da yake yi. Babu cuta a cikin addini. Addinin Musulunci addini ne wanda ya saka domin amfanin ɗan adam. Ya zo ya tsare ma ɗan adam abubuwa guda biyar: da jini, da mutuncin shi, da dukiyar shi, da hankalin shi, da kuma addinin shi. Sannan kuma duk wani abun da zaka taba na ɗan adam wannan to haramun ne. To ku malamin sunna masu kira zuwa ga sunna, ku kiyaye mutane waɗannan abubuwan nan. Kun ga ka kiri sunan mutum ka zage shi ba addini ba ne. Ka kiri sunan mutum ka ci mai mutunci ba addini ba ne. Ka kiri sunan mutum ka ce ɗan bid'a ne, kaza ne, kaza, wannan ba addini ba ne. Abin da yake addini, ka ga menene Allah ya ce, menene annabi ya ce. Annabi ma haka aka ce mishi, aka ce wa ma alaika illa al-balaghul mubin. Ba abin da yake akan ka kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai dai ka kai sako kuma ka bayyana shi. Kenan shi malami kullum bayyana gaskiya yake, wanda Allah ya samu hasken ganewa a cikin zuciyar shi ya gane gaskiya ta yi aiki da ita, wanda kuma Allah ya makabtar da ita, ya makabtar da zuciyar shi, ya gaza gane, ba ka iya gane da shi da ƙarfi. Haka annabi Allah madaukakin sarki ke ce ma annabin shi, lasta alaihim bi musaitir, kai ba mai tsaro ba ne akan mutane, haka ga wai sun yi imani ko kuma basi ba. Allah ya ce ma annabin shi, laysa alayka hudahum, kai ba kai ke shiryar da mutane ba, kai ba kai ke shiryar da mutane. Wani yana ce mishi, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, kai baka shiryar da wanda yake son shi, da Allah yana shiryar da wanda yake so. To don haka kiran da nake malamai, kun ga ƙarya da ta afku a Agadas, mun ji labarin cewa malamin da aka tsaida an ba su dama su yi wa'azi. Ma'ana ita gwamnati ta Nijar ba ta goyon zalunci. Ba wai kai sarki ko minister ko president ko wani mai mukami wai ka zo ka yi amfani da mukamin ka don ka cuta ma wani, sai dai in gwamnatin ba ta sani ba. Gwamnati wannan gwamnati ce mai son ta yi adalci, kuma gaskiyarsu su nemi a yi adalci, saboda adalci shi ke riƙe ƙasa, saboda zalunci bai riƙe ƙasa. Duk ƙasar da ake zalunci, dukkan mulkin da ake zalunci a cikin, wallahi zai gushe, kuma da gogawa zai gushe, kuma masu sai su zama tarihi, kamar yadda Fir'auna ya zama tarihi, Namrud ya zama tarihi, Hamana ya zama tarihi, da kuma wasu mulki kusa-kusan nan, misali ba sai na ce da wane da wane ba, su ma yau sun zama tarihi, saboda an gina su ne kan zalunci, an yi zalunci a ciki, an ci amana ciki, an yi nan kama karya ciki, an yi mulkin danniya a ciki. To wannan gwamnati ga alama, musamman minister kinta na justice, wata conference da yana a Cintabaraden gaba gare ne ce shi bai kare shi, ya ce mai ga abin da za ka yi, ko ka gara mawanga ko ka gara mawanga, amma ya ce duk mai aikin shi zai saka mai bakin abin da ya iya, kuma wanda bai aikin shi kuma zai gamu da shi. Wannan babbar albishiri ne ga mutanen Nijar cewa wannan gwamnati gwamnati ce mai son adalci, gwamnati ce mai son a yi daidai, gwamnati ce mai son tabbatar da gaskiya. To don haka malamai ku kama mata, a bar zagin shugabanni. Zagin shugabanni ba addini ba ne, tsine ma shugabanni a mimbari ba addini ba ne, Gai laifukan da shugabanni suka yi a bainar jama'a ba addini ba ne. Rashin yin da'a ga shugabanni ba addini ba ne. Kama ka abin nan, kama sunan mutum ka zage shi a wurin wa'azi ba addini ba ne. Ci ma mutum mutunci ba addini ba ne. Domin mutumin da za ka zage yana da ƙanne, yana da ɗiya. In shi ɗan bid'a ne, tana wa ɗiyan shi sunna ne. In kuma ka zage shi, ba za su ji daɗi ba. Don haka kai dai ka ga abin da shi ke gaskiya shine kawai kai shunka, ba sai ka ambaci sunan wani ba. Muna da wani babban malami na a Niamey, duk Niamey, duk Nijar babu malami kamar shi. Da babban murya na gaya haka, Abdulmalik Hamis, shi na nan Yamai. Abdulmalik Hamis, duk Niamey ba a samu malami kamar shi. Amma ni ban taba jin inda ya ɗauki sunan mutum ya zage shi ko ya ci mai mutunci. Ban taba jin inda ya zage gwamnati, ban taba ganin inda ya saki gwamnati. Amma kuma wa'azin shi ba wanda malamin da za ka samu mai wa'azi kamar wa'azin shi a nan Nijar. Amma bai soke-soke. Kuma mutane suna amfanuwa da wa'azin shi. Wannan shine wa'azi. Amma kai malami ka hau minbari, ka zagi wanga, ka soki wanga, don kai a ce baka da tsoro, jahilai su ma kabbara, a ce Allahu Akbar, ka ce ai gwamnan nan wane ne, shugaban ƙasan nan wane ne, minister kaza wane ne. Wannan ana yi ma kokuwa, wannan tashanci ne, bai da alaƙa da addini. Bai da alaƙa da addini, ba addini ba ne, ƙarya ce, ba karantarsuwa ba ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karantarsuwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka gai gaskiya yanda take, yanda Allah ya gaye ta, yanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaye ta, kawai kai shunka. Ba sai ka zagi mutum, ba sai ka ci mutum mutunci ba. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wataala, wannan gwamnati Allah ya kama musu, Allah ya kama musu, Allah ya kama musu tabbatar da gaskiya a wannan ƙasar tamu. Allah ya kama musu tabbatar da gaskiya akan tamu, a ƙasar tamu. Kuma inda kuke son nan a tahi, a hankali a hankali wannan gwamnati za ta tahi. Ba son kuka yi shari'a ta addini ba, da musulunci, to da sannu sannu za su tahi. In dai sun ga 'yan ƙasa duka sun karkata can, wallahi sai an yi ta. In dai sun ga 'yan ƙasa sun karkata can, wallahi sai an yi ta. Allah sai an yi ta. Salamu alaikum.